Yunƙurin alaƙanta ta'addanci da addinin Musulunci ko yunƙurin alaƙanta ta'addanci da jihadin addinin Musulunci salo ne da maƙiya addinin Musulunci daga cikin Turawan Yamma suka ɗauki gwamman shekaru suna yi. Suna kashe manyan kuɗaɗe, suna ɗaukar nauyin 'yan jaridu, marubuta, 'yan fina-finai da sauran shahararru domin ɓata sunan addinin Musulunci. Fina-finai nawa aka shirya a ƙasashen Turai, Asiya har ma da Afirka wanda yake nuna Musulunci a mummunan hoto, cewa addinin Musulunci ta'addanci ne, tare da cewa waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan sun cika duniya da ta'addanci, sun ɓata hannayensu da jinanan mutane. Ko ina ka je a wannan duniya, in kaga ana yaƙi ko ana wani rikici, waɗannan masu jajayen kunnuwan su ne suke haddasa waɗannan fitintunu. Ƙungiyoyin ta'addanci da ake fama da su a Gabas ta Tsakiya da yammacin Afirka da sauran yankuna na duniya duka zaka tarar a kanun Turawan balma da wasu daga cikin jami'an gwamnati zaka ji suna tuhumar ko dai gwamnatin da ta gabata, ko gwamnatin da ta gabata ta zo tana tuhumar gwamnati mai ci da cewa ku ne kuke ɗaukar nauyin ta'addanci. Wasu manazarta da masu sharhi akan lamuran yau da kullum na ƙasashen Turai, musamman na Amurka, sukan tona asiri game da wata ƙungiyar ta'addanci tana da alaƙa da wasu shahararru ko wasu manya na 'yan siyasa da jagorori na Turai. To tare da haka suke cewa wai addinin Musulunci ta'addanci ne. Kisan kiyashin da Isra'ila ta yi a Gaza wanda ya waye ga mutuwar sama da mutum 70,000, ba sa kallon Netanyahu a matsayin wanda ya jagoranci aikata kisan kiyashi, balle su kira shi da suna ɗan ta'adda. Ba sa kallon Amurka a matsayin wacce take ɗaura gindin kisan kiyashi a Gaza da sauran fitintunu da ke faruwa a duniya. Hatta waɗannan ƙungiyoyi da muke fama da suna 'yan fashin daji, wato wannan 'yan Boko Haram da sauransu, duka ana zargin wasu manyan ƙasashen Turai irin su Faransa da hannu a ɗaukar nauyin waɗannan 'yan ta'adda. To amma tare da haka ba sa kallon waɗancan ƙasashe a matsayin 'yan ta'adda. Wani abin mamaki, abin kaico, a cikin Musulmi, a society mu, a cikin ƙasar nan tamu, akwai waɗanda suke kallon waɗannan Turawan suna jagorantar yaƙi da ta'addanci ne. Duka suna ganimantar abin da Turawan suke ikirari, suke yata na cewa suna yaƙi da ta'addanci, sai amfani da wannan wajen yaƙar wani wanda ya saba musu a manhaji ko ya saba musu a aƙida, musamman idan ya kasance yana kalubalantar abin da suke aikatawa na kafirci, wanda addinin Musulunci wannan abin zandaka ne, fita ne daga addinin Musulunci, irin su ƙoƙarin kai wani shehi matsayin Allah ko ƙoƙarin ɗauko wani abu da ba addini ba a dage dole sai an yi a matsayin addini, gami da watsi ga addinin. Waɗannan sun shahara sosai wajen jifan Ahlus salahi wal istiqama da cewa 'yan ta'adda ne. Wannan salo ne da ya tsufa ya jima a ƙasar mu Najeriya. Da can ba a jifan Shehu Usman Dan Fodiyo da irin waɗannan kalaman. Duka waɗanda suka shahara wajen jifan Ahlus Sunna da cewa suna da alaƙa da 'yan ta'adda ba sa da su taɓa Dan Fodiyo. Tijaniya suna kallon Dan Fodiyo a matsayin mujaddidi, suna kallon shi a matsayin imamin su wali, kamar da 'yan Kadiriya ke kallon sa a matsayin mujaddidi, imamin su wali. Kai hatta 'yan Shi'a mun ga suna alakanta kansu da Shehu Usman Dan Fodiyo, suna kallon shi a matsayin wato yana daga cikin wato mahidimta Ahlul Baiti. Ya kuma Ahlus Sunna waɗanda suka mai da littafan Dan Fodiyo ababen karantarwa a majalisansu dare da rana, suka ɗauki Dan Fodiyo a matsayin ɗaya daga cikin malaman sunna waɗanda suka yaƙi biɗa, suka jaddada addinin Musulunci. Ta wannan lokacin 'yan Hausa zalla sun shigo da shubuhohi manya, sun taso da fitintunu, duba da kasancewar maƙiya addinin Musulunci suna so dole sai sun haddasa fitina a ƙasar nan. Waɗannan 'yan fashin daji da aka ba makamai har suke ɗaukar makami suna ta'addanci, wani lokacin a gansu suna maulidi, wani lokacin a gansu suna wazifa, yayin da wasu daga cikin 'yan ta'adda, misali 'yan Boko Haram, ake ganin su suna ƙoƙarin alakanta kansu da sunna. Duka mun sha faɗa, an ƙirƙire su ne dama don su ɓata addinin Musulunci suna, ta yadda za a jefa addinin Musulunci da ta'addanci. Yanzu matakin da aka yi na ƙoƙarin alakanta da'awar Dan Fodiyo da ta'addanci, da yawa daga cikin 'yan ɗariƙo sun tashi suna yaƙar abin. Saboda me? An taɓa wanda su da kansu da yaƙinin cewa imami ne, mujaddidi ne, balma suna kallon yana cikin manyan waliyan Allah subhanahu wataala, suna alakanta shi da tasawufi na ainihin wato aƙidar su. Wasu su kuma sun yi shiru suna kallon abin mai sauƙi. Abin da ba su sani ba, alakanta da'awar Dan Fodiyo da ta'addanci yunkuri ne na yaƙa su kansu 'yan ɗariƙa, ba iya Ahlus Sunna ba. Ana so gaba ɗaya a game Musulunci a ce ta'addanci ne. To amma tare da haka wasu sun yi shiru, sun ɗauki abin da sauƙi. A ƙoƙarin da malaman sunna suke na yaƙi da wannan fitina, ɗaya daga cikin malaman Kamaru mai suna Abu Umair Umar bin Nuh Ad-Damri Al-Athari Al-Azhari ya wallafa wani littafi mai suna Ishkaliyatul Ittihamati wal Manhaj Ad-Da'awi, dirasatun muqarina bayna Shaykhaini Muhammad bin Abdul Wahhab wa Uthman bin Fodi. Littafi ne da yake dirasa ta hanyar amsa tambayoyi da rushe shubuhohi da ake kawo domin ɓata sunan waɗannan manyan shehinnai guda biyu, Sheikh Usman Dan Fodiyo da Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, da cewa suna kafarta mutane ko suna halatta jina ne ko suna yin extremism, wato tsatsauran ra'ayin addini wanda Tura suke amfani da yaran don ɓata sunan Musulunci. Wanda mun sha faɗi kuma mun faɗa a jiya ma, babu extremism a cikin addinin Musulunci. Gaba ɗaya addinin Musulunci sauƙi ne da adalci. Addinin Musulunci daidaito ne tsakanin azzalumai da ainihin masu wuce gona da iri. Gaba ɗaya addinin Musulunci yana umarni da adalci da gaskiya, babu tsatsauran ra'ayi a cikin addinin Musulunci. Manzo Allah ya ce: "Bu'ithu bil hanifiyati samha", an aiko ni da addini mai sauƙi, addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duk inda ga wani tsanani, ba a cikin Musulunci yake ba. Madadin a ɗauki masu tsatsauran ra'ayin da suke halatta jina na mutane ba da haƙƙi ba da cewa sun saba manhajin Musulunci, sai a alakanta Musuluncin da hakan. Yayin da makiya kuma ke ganimantar waɗanda aka yi saɓani da su a aƙida a cikin gida, waɗanda suke ɗauko fatoyin Turawan su cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya, su ɗabbaka hakan akan wanda bai ji bai gani ba, domin haddasa fitina a cikin mutane. Domin ƙalubalantar waɗannan shubuhohi da suke ƙara ƙarfi a wannan lokacin, da wanke mujaddidi Shehu Usman Dan Fodio daga tuhume-tuhume da ƙaryar maƙiya, da tabbatar da cewa jihadin addinin Musulunci gaskiya ne, ba shi da alaƙa da ta'addanci wanda ake yi a wannan lokacin, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya wata ganawa talabijin ta musamman inda ya bada amsa filla-filla tare da bayani akan waye ma Shehu Usman Dan Fodiyo. Me yasa hatta maƙiyansa suke cewa Shehu, sai daga baya ne suke ƙoƙarin su cire sunan Shehun su ce Dan Fodiyo kaɗai? Lakca ce mai matuƙar muhimmanci, ko in ce ganawa ce ta talabijin mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu saurare ta daga farko har ƙarshe. To sai dai gabanin mu saka muku wato wannan hira, bari mu kalli wani ɓangare na bidiyon yanda aka yi takadimin littafin Abu Umair Umar bin Nuh Ad-Damri Al-Athari Al-Azhari, wanda yake kunshe da ba da amsoshi ga ainihin waɗannan shehohi akan Dan Fodiyo da Sheikh Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, waɗanda musamman Sheikhul Islam ibn Abdul Wahhab Turawa sun daɗe suna masa ƙaryayyaki, suna wallafa littafi a kansa. Shi ma Dan Fodiyon yanzu dauri ya zo kansa, Turawa na rubuce-rubuce suna ɓata masa suna. Duk wanda kaga Bature Turawa sun dage sai sun ɓata sunansa, suna rubutu a kansa, kai ka san ya hidimta Musulunci. Bayan da za a yi Turawa su so wanda ya hidimtawa addinin Musulunci. Bari mu kalli yadda aka yi takadimin wannan littafin a Kamaru.
بعده وبعد. Derɗiraaɓe tedduɓe, on jaɓɓaama on pat mooɗon. Maalum ko hawti men haa ɗo, bana moodibbo wi, en fuɗɗan laarugo deftere man haa mukaddima maajum. Wa innde deftere man, إشكالية الاتهامات والمنهج الدعوي، دراسة مقارنة بين الشيخين محمد بن عبد الوهاب وعثمان بن فوديو رحمهم الله. Ɗo titre kitab man. Kadi ba wi mallum'en feere feere windi takrir be mukaddimaaji. Nder maɓɓe, Ustaz Docteur Ahmad Mansour Sabali, hafizahullah. Ustaz
To Allah muku rahama, wannan littafi tuni an riga an buga shi, akwai kwafin PDF ɗinsa cikin harshen wato Larabci. Wala Allah littafin an yi tarjamarsa cikin Faransanci, ina fata a yi tarjamarsa cikin harshen wato Turanci da ma harshen Hausa da sauran yarurruka domin amfanar al'ummar Musulmai gabaki ɗaya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku wannan zantawa wacce aka yi da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, hafizahullah.
Wanda ya san ilimin Ƙur'ani sani na yankan shakku.
Da zaka ce masani ne.
Mahaddacin Ƙur'ani ne na yankan shakku, sannan masanin fassara Alƙur'ani ne, masanin tajawidinsa da ƙira'at ɗinsa ne da fannoni, masanin ilimummuka ne da kimiyoyin da suke da alaƙa da Alƙur'ani. Haka zalika hadisi, ya karanta Sahihul Bukhari da ragowar masadir na hadisai wanda duka malami yake da buƙatuwa zuwa gare su. Littattafan da suka yi tarihin Shehu sun tabbatar da haka. Masanin ilimin Larabci ne, ya kai darajar da za a iya kiransa babban malami a Larabci. Masanin halin siyasa da tarihin al'ummar da yake ciki ne, wanda ta wajensa ne 'ya'yansa da ƙannansa da almajiransa suka samu ilimin da iliminsa ya buwayi duniya. Har yanzu ma ba a gama fito da irin abubuwan da suka ajiye na tarihi ba, abin da muke cewa turath. Ba a gama ɗauko asalin littattafan an yi tahƙiƙin su an fayyace haka. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya haƙiƙance ma'anarta da gaske yake yi, to jininsa ya tsara jininsa, baya halatta a taɓa jininsa a sheƙar da shi. Amma a cikin hadisi Abdullahi dan Umar, manzo Allah sama yake sai dai in akwai wani haƙƙi na Musulunci wanda addinin Musulunci da kansa ya faɗa cewa in mutum ya yi kaza to a sheƙar da jininsa. Kamar misali mutum ya kisan kai ɗin, kamar misali idan mutum wanda yake mai aure ko wanda ya taɓa yin aure in yi zina, kamar wanda aka kama shi yana aikin irin mutanen Annabi Lut, da sauran waɗansu dalilai na shari'a, kamar wanda izo Kuna haɗa a ƙarƙashin shugabanku guda ɗaya, yana so ya raba kanku, ya gwara kawunanku, ya haifar da fitina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe shi. To idan dai ba da irin waɗannan dalilan ba, ba wani dalili da zai halatta a sheƙar da jinin mutumin da yake sunansa musulmi.
Ko ridda, wanda ya bar musulunci.
Yau wato shi tajdidi, masu yin tajdidi kala-kala ne. Akwai waɗanda suke da iko a hannunsu, kamar sai na Abubakar yana da iko a hannunsa, shine shugaban al'umma gaba ɗaya, kuma Allah ya kaddara shi ya tajdidin. To kaga wannan zai iya yin hukunci da ya dace da ƙarfin ikon da yake da shi, wanda take ma ya zartar da hukuncin kisa ga waɗanda suka raba tsakanin sallah da zakka, tare da cewa kuma sun ce la ilaha illallah.
Suna cewa su Musulmai ne.
Yawwa, kuma wasu sahabbai suka ga ya za a yi haka, kuma ya ba su hujja da dalili akan cewa la ilaha illallah su da suka faɗa sun faɗe ta, amma sun raba abin da Allah ya haɗa, raba abin da tsakanin abin da Allah ya haɗa kuwa raba abin da dole ne a matsayinka na musulmi sai ka san shi sannan shahada ka za ta tsaya, abin da ake cewa da Larabci ma'lumin min addini bid darura, wanda duk bai san cewa sai an yi sallah, sai an yi zakka sannan ake zama a cikin musulunci ba, to ba musulmi ba ne. Dole sai an gaya masa ya sani sannan musuluncin sa ya tabbata. To sai na baka ya ce wanda kwa duk ya ƙi zakka, to ai ya ƙi sallah kenan. Barin zakka barin sallah ne, kamar da barin sallah barin zakka ne. Da haka wanda duk bai tuba ba zan yaƙe shi. To ɓangare na farko na masu tajdidi kenan, waɗanda suke da iko. Ɓangare na biyu kuma waɗanda babu iko a hannunsu, ma'ana ba sarakuna ba ne, su ma mabiya ne. To wannan abin da ya zama wajibi a gare su shine bin dokokin da shari'a ta bayar wajen yin aiki na mabiya. Misali, ƙauracewa dukkan inda za a iya hana su yin addini, tunda mai tajdidi dole sai shi ma ya zama mai addini tukuna. In ya ƙaurace, in aka bi shi, to kuma sai ya ƙoƙarin bin ta ko ƙaƙa wajen ganin cewa bai bi abin da zai saba wa tafarkin Allah da hukuncin Allah ba subhanahu wata'ala. Idan kuma aka hana shi, to aka kuma nemi rayuwarsa, to sai ya ƙoƙarin kare kansa da kuma tsira da rayuwarsa, domin sai da rayuwar nema za a nemi aljanna. To kuma sannan idan har aka rinjaye shi aka kashe shi, ko a lokacin da yake ƙoƙarin fahimtar da gaskiya, ko a kuma lokacin da yake ƙoƙarin ɗabbaka gaskiya, ko a lokacin da yake ƙoƙarin kare kansa, to ya yi shahada. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wanda duk ya tashi ƙauracewa inda aka hana shi yin addini, ya tafi inda zai tsayar da addini domin tabbatar da addini, sai ya mutu. Shi mutuwar nan zai yi kashe shi aka, zai yi kuma rashin lafiya ya mutu. Haka zalika kuma idan a wajen ƙoƙarin kare kan nasa ne aka kashe shi, ko kuma wajen ƙoƙarin faɗin gaskiya ne aka kashe shi, to duka wannan yana bayuwa zuwa ga shahada. To a taƙaice dai, tajdidi da sunan tajdidi kawai baya halatta shekar da jinin musulmi. Wannan shi ne.
To akan kula, daga cikin dai tambayoyin da ake ta kunci alamar tambayoyi da ake sama jihadin Shehu Dan Fodiyo, shin jihadin ne ma yi ɗaya kenan? Sannan na biyu, me ke bambanta abin da yi da kuma abin da 'yan ta'adda na yanzu suke yi da sunan Boko Haram, da sunan ISWAP, su masu ce za su dawo da mutane kan tafarkin addini, su ma suna tajdidi?
To yanzu ya kamata ma tukuna mu san me jihadi, in ya so sai kuma mu san me ta'addanci, sai mu ga me Shehu yayi, me kuma 'yan ta'adda suka yi. Hatta masu sukan Shehu ai daga baya ne suka tsiri maganan ta'addanci, amma asali wajahadu biha ne wastaiqanatha anfusuhum. Sun musu ne, amma zuciyarsu ma bata ba su goyon baya ba. Ko yanzu su ce Shehu Usman Dan Fodiyo, amma cikin 'yan ta'adda ai ba za ka zo ka ji ana ya zauna a bakin kowa da jami'an tsaro da talakawa da sauransu yana cewa Shehu wani ba, ko da ku wannan dan ta'addan yana da awar malinta. Cikin mutum 1000 Da wahala ka ji ɗaya ya yi kuskuren ce masa shehu wane, sai wanda shi ma irin aikinsu ɗaya. Amma za ka ji suna Shehu Dan Fodiyo. Sai yanzu ne ma wasu suka fara ƙoƙarin cire maganar shehun, sai su kira sunansa, wanda kuma ba laifi ba ne. Al-asma'u la tughayyiru al-haqa'iq. In ma ka canja masa wani suna dai, yadda yake dai haka yake a wajen Allah, kuma haka yake a wurin muminai. To shi jihadi shine yin ƙoƙari, bazalul juhud, yin ƙoƙari, amma ya zama fi sabilillahi, ba don neman kuɗi ba, ba don neman mukami ba, ba don siyasa ba, domin linusratil haqq, domin taimakon gaskiya, wa nasharil khair, da kuma yaɗa alheri. A taƙaice duk ma'anonin da aka bayar, akwai littattafai da yawa da suka faɗi ma'anar jihadi, littattafai na siyasar shar'iyya, littattafai na aƙida, littattafai na fiqh, littattafai na sharhin hadisai, da littattafai na tafsiri, da al-ahkam sultaniya, na nufin majmu'a na littattafan da suke kan wannan ma'anonin, da kuma littattafai na ahkamu ahli zimma, ba ina nufin littafin malami ɗaya ba mai wannan sunan. Duk inda maganar jihadi ta zo, in ka tattara ma'anonin zaka ga ta shafi na ɗaya dai ƙoƙari da yunƙuri, na biyu ya zama fi sabilillahi ne, ba fi sabilis siyasati ko almali ko alqabaliyati ko wani abu ba, fi sabilillahi, linusratil haqq, domin taimakon gaskiya. Ko da gaskiyar ce a sama, mara mata baya. In ita ce a ƙasa, tabbata in ita mutane suka rinjaya, suka rinjayi mabiya gaskiya, to a zo a tsaya a inda gaskiyar take. Sannan na ƙarshe kuma wa nasharil khair, da yaɗa alkhairi. To tun da dai addinin Musulunci ya zo da maganar jihadi, ya ce wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sannan wa jahidu fillahi haqqa jihadihi, da sauran ayoyin da suka zo da maganar jihadi. To shari'a bata bar mu haka ba, ta kawo sharaɗai da ƙa'idoji wanda a cikin nassoshi na Alkur'ani aka fahimci jihadi mataki-mataki ne. Akwai jihadi da ake bin nafs, akwai jihadin da ake bil mal, akwai jihadin da ake bil kalimati, akwai jihadin da ake bil lisan kenan, akwai jihadin da ake yi bil saif. A yi da zuci, a yi da dukiya, a yi da da magana, a kuma yi da takobi.
takobi,
Wanda maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa da ayoyin Alkur'ani duka sun haska mana ka'idoji da dalilai wanda malaman shari'a suka haɗu suka yi wallafa wallafa a kai, wanda a ciki hadda su Shehu Usman Dan Fodiyo din da Abdullahi Gwandu da Muhammad Bello, wanda su ma duka suna cikin waɗanda suka ba da tasu gudunmawar ta kusanto da ilimin malamai magabata wanda suka rairaye ayoyi da hadisai wajen fa'idantar da al'umma. To idan muka tabbatar da wannan, to neman ilimi domin aiki da shi da yaɗa shi jihadi ne, wanda shine abin da Shehu ya fara yi. Ya yi shekaru masu tarin yawa yana neman ilimi.
Kafin ma ya kai
Kafin ma ya kai ga asali ma ai bai ma yi tunani ba, shi kansa ba shi da masaniyar cewa zai ɗau makami da za a yi bugayya da shi.
Duk da ana cewa a littafin da ya rubuta, Ablaktu, ya faɗi cewa tun kafin lokacin jihadin an umarce shi ko ya mafarkin cewa zai yi jihadin.
Na'am. Na'am. To ban sani ba ko Allah zai kawo mu wani lokaci nazari akan littattafan Shehu. Littattafan Shehu game da fahimtar su da ake yi, za mu iya ɗaukar mahanga guda uku. Mafi yawancinsu littattafan Shehu ne. Dalili na bincike ya tabbatar da cewa littattafansa ne, ra'ayyukansa ne a ciki, kuma abubuwan da aka fahimta a ra'ayyukan haka shi ma yake nufi. Abin da yake tabbatar da haka kuma akwai abin da muke kira manhajiya, methodology, hanya ce da ake ɗauka a ɗau ma'auni a ɗora maganganu da littattafai a kai. Misali, ya faɗi magana a can, ya faɗe ta a can, ya ƙara maimaita ta a can, kuma an gani a tarihinsa a aikace. Kaga wannan za a tabbatar da wannan. Mafiya yawan maganganun sa da littattafansa haka suke. Akwai ɓangare na biyu kuma, shine littattafan da ya yaɗu cewa na Shehu Usmanu ne, amma ƙa'ida ta bincike mai zurfi da kuma tunani da nazari na ilimi Yana sa maka shakkar cewa da wahala littafin Shehu ne.
Saboda ya saba da
Saboda yau, saboda a'a, kafin ma ka je ga tsari, ma'auni na auna abu, na ma'aunan da ake ɗauka a auna ilimi da su ya ci karo da cewa wannan maganar ta Shehu ce. Misali, ga wannan shi Walamma Balagtu, ai labari ike bayarwa nasa da karamominsa da irin abubuwan da Allah ya bashi da ra'ayikansa, ko littattafansa kuma da ya wallafa, su kuma ilmantar da al'umma da sanar da su akan me musulunci. Kamar yana wakiltar Ubangiji ne wajen gaya wa mutane cewa wannan shine abin da zai yardar da Ubangiji. To wanne ne ya fi haɗari? Wanda za ka sanar da al'umma. To kuma sai ka ga abin da ya aikata a aikace kuma in ya tabbata ya saba abin da yake a rubuce. To wannan yana saka shakka akan cewa wannan littafin dole a sake nazari a ga wace hanya aka yi amfani da ita wajen tabbatar da cewa littafin Shehu ne. Saboda akwai littattafai da yawa ba da ba ni na faɗa ba, masana da marubuta sun saka shakka akan cewa zai wahala littattafan Shehu ne, saboda a ciki ko da akwai ra'ayukan da suke na Shehu ne, amma akwai ra'ayin da zai wahala ya zama na Shehu ne. To ɓangare na biyu, ina magana littattafansa, ɓangare na farko wanda ya tabbata nasa ne. Ɓangare na biyu kuma shine littafin da an jingina shi zuwa ga Shehu, amma dalili na ilimi yana saka shakka akan cewa wannan zai wahala a ra'ayin Shehu ne, wanda kuma ana so wata ran za mu iya ba da misali da shi Walamma Balagtu ɗin. Sai abu na uku shine littattafan na Shehu ne ya tabbata, abubuwan da ke cikin littattafan ma ra'ayin Shehu ne, amma wasu sai suke fasa fahimtar abin da shi ya kamata a ce Shehu yake nufi, sai su canja da cewa ga Shehu ma ya ce kaza a littafinsa, wanda duk mai adalci da hankali in ya nutsu zai ce to ai ni kuma ban fahimci wannan ba, ni kuma ga abin da na fahimta. To wannan kuma sha'anin littafi ne, har littafin Allah da yake kubutacce, amma an samu wa'yansu wa'yanda ba musulmai ba, kai har a cikin wanda suke da'awan ma musulmai ne, sai su zo su ba shi wata irin fassara, wanda kuma Allah ya taimake mu tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi har yanzu an bibiya an samu ka'idoji na dawo da mutane kan kyakkyawar fahimta akan nassi, wanda ilimin falsafar nassi wacce ke cikin usul na fiqihu da kuma ragowar ilimin hadisi da ilimi na mantiki da sauransu suna dawo da mutane kan oda.
suna ba shi
Saboda haka wannan kenan game da abin da shafi littattafan Shehu.
Za mu koma can.
Yau sai mu koma asalin maganar da aka kawo a cikin Walamma Balagtu, cewa ai Shehu ya dama ya san tuntuni yana da wannan niyyar. In ya tabbata daga Shehu ne, to tana da fassara sama da ɗaya. Tuntunin wace tunin? Muna da yanzu, muna da yau, muna da bana. Kowannensu in za ka fassara shi a wani yaren zai iya baka ma'ana ɗaya. Misali, in na ce fil hadir ko of recent, zai iya zama bana nake nufi, zai iya zama yau nake nufi, zai iya zama yanzu nake nufi. A watakila in ba larura ta ginin jumla da na hau syntax shine, watakila in aka yi magana za a iya gane cewa na irin tense mutum ya saka. To in Shehu dama yana da tunanin jihadi, to watakila bayan ya ga alamomin take-taken cewa zai yi wahala hanyar da suka bi ta kare kansu ta iya kai su ga tudun mun tsira in ba har sai an sun ɗau makami domin tsayar da zaluncin da ake fuskantar su da shi. Misali nake bayarwa. To kaga in har wani ya yi nasa tunanin, ba zai hana ni nema in yi nawa ba. In ya so daga baya sai a buga da hujjoji da bayanai da dalilai. To Shehu, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi jihadi na neman ilimi, wanda ya san ilimin Ƙur'ani sani na yankan shakku.
Da zaka ce masani ne.
Mahaddacin Ƙur'ani ne na yankan shakku, sannan masanin fassara Alƙur'ani ne, masanin tajawidinsa da ƙira'at ɗinsa ne da fannoni. A Masanin ilimummuka ne da kimiyoyin da suke da alaƙa da Alƙur'ani. Haka zalika hadisi, ya karanta Sahihul Bukhari da ragowar masadir na hadisai wanda duka malami yake da buƙatuwa zuwa gare su. Littattafan da suka yi tarihin Shehu sun tabbatar da haka. Masanin ilimin Larabci ne, ya kai darajar da za a iya kiransa babban malami a Larabci. Masanin halin siyasa da tarihin al'ummar da yake ciki ne, wanda ta wajensa ne 'ya'yansa da ƙannansa da almajiransa suka samu ilimin da iliminsa ya buwayi duniya. Har yanzu ma ba a gama fito da irin abubuwan da suka ajiye na tarihi ba, abin da muke cewa turath. Ba a gama ɗauko asalin littattafan an yi tahƙiƙin su, an fayyace su, an fitarwa da mutane ba har yanzu. To Shehu bayan ya sha ilimi ya ƙoshi, ya karaɗe, ya je Gegime, ya je Adar, ya je Azbin, ya yi karatunsa a ƙasar Hausa, ya yi karatu a hannun malamai Fulani da sauransu. To kuma sai jihadi na biyu, ya yi jihadi na yaɗa ilimi da kiran mutane zuwa ga addinin Allah.
Bayan shi ya sha ilimin.
Bayan ya sha ilimi.
Fara karantarwa.
Yawwa, wannan karantarwar za ta iya ɗaukar salo na tajdidi, za ta iya ɗaukar salo na jihadi, wanda zai iya zuwa cikin ƙauye a Zamfara shekara 3 yana cin abincin mutanen garin, yana saka tufafi irin nasu, yana mu'amala da su. Kuma a wajen jihadin yaɗa ilimi, wasu daga cikin marubuta, akwai wani marubuci a wata jami'a a Nijar, wani dakta ne a ilimin tarihi, da ya yi rubutunsa akan Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce bincike na ilimi mai zurfi ya nuna cewa Shehu ya iya yaruka sun kai biyar. Na ɗaya dai gwani ne a Larabci, wanda da Larabci ne ake fahimtar shari'a kai tsaye. Kaga wannan jihadi ne ka koyi Larabci ma don ka san shari'a. Sannan abu na biyu, gwani ne a yarensa na Fullanci, saboda a cikin mutanen da yake kiransu zuwa ga
addini
tafarki akwai Fulani, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Kuma akwai kafin cikar dantsansa a Larabci dole sai ya karatu a wajen wa'anda kila yarensa suke ji, kamar baffanninsa da sauransu. Sannan na uku, saboda al'ummar da yake rayuwa a cikin ta mafiya yawansu Hausawa ne, kuma su suka koyar da shi, da yawansu sun koyar da shi, kuma da yawansu yake koyarwa, domin kafin kowa ya fa'idantu da da'awar Shehu, Hausawa ne suka fara fa'idantuwa da ita.
Wato cewa da ake Cewa da ake almajiran shi duka da malaman shi Fulani ne.
Yau saboda su suka ba shi karatun. A'a, wannan tarihi bai tabbatar da haka ba. Waɗanda suke wannan zarge-zargen yawancinsu zaka ga dama abin da ya kawo su rubutun tarihi kenan. To amma tantancewa ta tabbatar da haka, domin in su sun yi sun faɗa, to su ma an yi an faɗi kishiyarsa, kuma karatu bai fi karatu ba. A sauraka Shehu ya ƙware a yaren Hausa ƙwarai da gaske, yana magana da Hausa, in zai magana da Hausawa da Hausa yake musu magana. Sannan Shehu yana jin yaren Azbin na Buzaye, da haka in ya je ƙasar Adar yana yi musu magana da Buzanci. Sannan yana magana da Zabarmanci, waɗanda idan ka lura da mafi yawan ƙasashe da ƙabilu da sun kai ƙabilu 50 da suka haɗu ƙarƙashin daular da Shehu Usmanu ya kafa, wanda murabba'inta ya kai kusan murabba'i 400,000, wanda ba a taɓa samu a tarihi an haɗa al'umma ƙarƙashin irin wannan ba a wannan yankin sai da shi Shehun ya zo, Allah ya gafarta masa. Za ga waɗannan yarurrukan su ne yarurrukan da suka fi shahara a yankin da Shehu ya zauna. In akwai kuma wasu ƙananan yarurruka, to sai ya zanto akwai almajiran Shehu masu jin Larabci wanda suke fahimtar karatun a wajen Shehu, kuma su je su yaɗa ilimin, tunda ba ko ina ne Shehu shi ya shiga da kansa ba, wani abin almajiransa ne. Abin da zai baka mamaki da za a ce duka almajiransa Fulani ne, no lokacin da har yankin su wanda yanzu suna cikin Bauchi, dukkan su da ana kiransu da suna Borno a irin geografiya na tada. To da Auzunawa da Buzaye, kai har daga ƙasar Mali ma akwai manya-manyan malamai da suka turo 'ya'yansu. Shehu Jibrilu bin Umar ya turo 'ya'yansa guda biyu su zo su taimaki Shehu Usman Dan Fodiyo. To ya yi Eh, daga Agadas, wanda wasu sun ce Buzu ne, wasu kuma sun ce a asalinsa Bahaushe ne, tunda ka san asalin daular Gobir ai kafin ta zo Alƙalawa, Alƙalawa kusan ita ce
Daga Agadas.
headquarter kusan ta 10 wani abu ko sama da haka. Kafin na ai sun zauna a gurare da yawa. Ban kafin zuwan Alƙalawa ma, Fulani sun riga Alƙalawa zuwa wannan yankin. Su sun riga Gobirawa, sun zauna Alƙalawa ne a bayan kusan sama da ƙarni 2 da zaman Fulani wanda suka yi ƙaura daga Futa Toro. Saboda haka dukkansu kowa zuwa ya yi, amma Allah ya makkana wa su Gobirawa, ya zama su suke mulkin, kuma dole Allah ya ba wa mutum abu a shi. To Shehu ya yi da'awa ta yaɗa ilimi a ƙarƙashin masarautar Gobir. Don haka shi yasa abin da ya shahara ma na tarihin gaskiya, Shehu bai samu lokacin zama a fada ba. Don haka alaƙarsa da fada lokacin da al'amuransa suka fara bayyana ne. Ya je can ya yi shekara 2 ko shekara 3, ya je can ya yi shekara 5, ya koma can. To duk inda ya je Allah yana tara masa jama'a suna binsa, sai labarinsa yake karaɗewa, sai ake yi hijira daga ƙasashe da yawa na Hausa ana zuwa neman ilimi da karatu a wajensa, ana koma ana yaɗa ilimin, har labarinsa ya kai zuwa ga Sarki Bawa Jangwarzo.